نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 3 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1445, wanda ya zo daidai da 14 ko? 14, 13 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta, shekara ta 2024. Muna wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, wanda cikin yardansa da ganin damansa da ƙaddarawansa da hukuntawansa ya sake mana arzikin haɗuwa a wannan guri mai albarka, wato wannan masallaci mai albarka, a kuma wannan mimbari mai albarka wanda ke ƙoƙarin wato kare tauhidi da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gurgudun iyawa. Muna fatan yadda Allah Maɗaukaki ya tara mu a wannan guri da bid'a da kuma masu bid'a, Ubangiji ya sa da mu da ku da dukkan sauran ƴan uwanmu musulmi da suke yarda da Allah, makomar mu ita ce aljanna ranar gobe kiyama. A kullum kafin mu ci gaba da karatu, mukan ƙara tunatar da juna game da ci gaba da addu'a da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, musamman a cikin irin wannan wata mai falala, mai albarka, wadda ke cike da alkhairai da Allah ya shigo da mu ciki, shine watan Ramadan. Mu ci gaba da addu'a wa wato malam, Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo masa mafita cikin wannan jarrabawa da ya samu kansa a cikinta. Allah ya sa kuma ya ci jarrabawa, Allah ya sa mu ma mu ci jarrabawa baki ɗaya. Sa'annan mu ta addu'a ta musamman wa ƙasarmu. Allah ta'ala ya kyautata mana ita, Allah ya gyara mana ita. Duk wani mawuyacin hali da ake ciki, Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo sauƙinsa. Shugabannin, Allah ya yi kamu da hannayensu zuwa ga sanin abin da ke daidai da kuma aikata abin da ke daidai, ya nisantar da su daga dukkan wani abin da bai kamata ba, dukkan wani abin da bai dace ba.
Mu ma gaba ɗaya Allah ya datar da mu kuma Allah ya taimake mu. To kun ga dai azumi ya fara tafiya. Har yau in muka kai mun kai uku. Kaga yadda lokaci ke gudu, yadda lokaci ke tafiya. Kullum ana gwada mana darasi cewa rayuwar duniya ɗin nan kullum tafiya take yi, tana juya baya, lahira kuma na sako gaba. Wai cewa ake mana mu yi maza-maza, mu yi gaggawa, mu yi sauri, mu gyara ayyukanmu, mu yi wa Allah ɗa'a, mu bauta wa Allah, mu daina dukkan wani abin da bai dace ba wanda ya saba wa shari'ar Ubangiji ta'ala, don mu samu rabo a nan cikin duniya, mu ji daɗi a duniya kuma mu ji daɗi a lahira. Allah ka tabbatar mana. ‘Yan kwanaki kaɗan za ka ji ana ce maka Ramadan ya kawo ƙarshe. To kowa ya san inda daidai ya masa, kowa ya san menene alaƙar da ke tsakaninsa da Ubangijinsa. Allah ta'ala ya ba mu cikawa da imani kuma ya taimake mu baki ɗaya. Idan ban manta ba, a karatunmu na tafsiri da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, tafsiri yamma, muna nan ne a cikin Suratun Nur. Jiya Alaramma ya karanta mana wato aya ta nawa? Aya dai da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa auka zulumatin, har dai zuwa ƙarshen ayar. Ina ganin in ban manta ba a wannan ayar muka kwana. Kuma insha Allahu karatu zai ci gaba kamar yadda aka saba. Ina ganin wannan aya da alaran mai karanta a jiya kamar aya ce ta 40 daidai, haka ne ko? Aya ta 40 daidai, inda Allah Maɗaukakin sarki yake ba da misali na biyu akan kafirai. Bayan ya ba da misali akan ayyukansu, ya kamanta shi da wato fili mai faɗi kwantacce wanda akwai ababai masu walƙiya masu haskawa akan wannan filin, wadda idan mai ishin ruwa ya hangi wannan kwantaccen filin, shimfiɗaɗɗen filin da a kansa akwai ɗan duwatsu masu haske masu haskowa daga nesa idan ana tsakiyar rana, wadda in har mai ishin ruwa ya hanga daga nesa zai ɗauka dam ɗin ruwa ne, har ma zai fara farin ciki da albishirin cewa zai sami ruwa ya sha, har sai ya je gurin sai ya samu ba ruwa ba ne, abin da yake tsammani ba shine a nan ba. Aka wuce wannan misali, muka ba da misali, muka ce ana ba da misalin ayyuka ne waɗanda suke masu kyau wadda kafiri ya yi. Aka muka ce ko? Ayyuka masu kyau wadda inda mutum musulmi ne ya yi su za su zama jagora gare shi zuwa ga aljanna. Amma kafiri kuma duk da kyawawan ayyuka da ake samun aljanna da su, kafircinsa ya hana shi samun aljanna a sanadiyyar waɗannan ayyuka ɗin. To mun ƙara bayani akan wannan ayar da dai dukkan misalai da bayanai da ya kamata dai a ce an fahimce su, kuma da izinin Allah an fahimta. Sai aka biyo da aya ta biyu, wanda wani misali ne na biyu kuma kan su kafirai ɗin. Aka ce auka zulumatin fi bahrin lujjiyin yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi me sahab. Min fawqihi madha? Sahab. Sai Allah ya ce zulumatun ba'dha fawqa ba'dhin idza akhraja yadahu lam yakadi yaraha.
Lam yakadi yaraha, har dai zuwa ƙarshen aya. Wannan Allah yana ba da misali ne kan wato kafiri, wato misali na biyu, kafirin da yake aikata miyagun ayyuka, wanda shi akasin mai aikata ‘yan ayyuka masu kyau ne. Ana maganan wanda ke ga kafirci kuma ga miyagun ayyuka na kafircinsa, na shirka wa Allah, na saɓon Allah, na karya dokar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala yake ba da misali akan irin waɗannan kafirai, sai Allah yake cewa, wato yake ba da misalin zukatansu, irin duhun da ke cikin zukatansu, wanda wannan duhun na hana su ganin hasken imani. Allah ya kamanta duhun da teku mai zurfi, wanda a saman tekun, ma'ana a samansa akwai taguwar ruwa, sa'annan saman taguwar ruwan ma akwai wani taguwar ruwa na biyu, sa'annan saman taguwar ruwa na biyu ɗin kuma akwai girgije. Kaga duhu akan duhu. Kaga duhu yayi wa in mutum ne yake cikin wannan tekun, kaga ai duhu ya masa yawa. Idan yana son ya ga abu, zai iya ganin abun ba. Hannunsa ma, inda zai ɗaga hannunsa don ya dubi hannun, ba zai iya ganin hannun ba, saboda duhun ya fi ƙarfin ya iya ganin hannunsa. To kamar haka ne zuciyan kafiri, duhu ya yi masa yawa. Akwai duhun ɗabi'a, akwai duhun kafirci, akwai duhun jahilci, akwai kuma duhun miyagun ayyukansa. Kun gane? Akwai duhun me? Ɗabi'a, akwai duhun jahilci, akwai duhun kafirci, akwai kuma duhun miyagun ayyukansa. Domin miyagun ayyukan nan da yake suna ƙara sa mai duhu akan zuciyarsa, sukan ƙara sa tsatsa akan zuciyarsa. Sakamakon haka duk wata haskawar da za ka yi masa ba zai gane ba, duk wani wa'azin da za ka yi masa ba zai gane ba, duk wani ƙoƙarin haska masa gaskiya da za ka yi, wallahi sai dai ka sha wahala ka ƙyale shi. Duhu ya yi yawa akan zuciyar. Ko ka ce Allah Allah, ba zai ji ba. Ko ka faɗa masa wani abu ne na shari'a, to zuciyar ba haske. Allah bai sanya haske akan zuciyar da har zuciyar za ta iya karɓan wannan ba. Sakamakon miyagun ayyuka da yake aikatawa yau da kullum sun ƙara duhunta zuciyar. Mu sani cewa aikin sharri kullum yana ƙarawa zuciya datti ne. Yanzu ko mutum ne mai zunubi, idan yana yawan aikata zunubai, kullum zuciyarsa baƙi take ƙara yi. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk sanda mutum ya aikata zunubi, idan bai tuba daga zunubin ba, sai wani ɗigo baƙi ya sauka akan zuciyarsa. In ya tuba ya koma zuwa ga Allah, tsakaninsa da Allah, sai a goge wannan ɗigon baƙin. Idan kuma bai tuba ba, ya ci gaba da aikata ayyukan, sai wannan baƙin ya ƙaru. Idan ya ƙara yin zunubi gobe, sai faɗin wannan ɗigo baƙin ya ƙaru. Yana ci gaba da aikatawa har ƙarshe ma wannan baƙin zai lulluɓe zuciyarsa gaba ɗaya. A lokacin zuciyar ta kai ga ta yi tsatsa, har Annabi ya karanta ayan kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Allah ya ce abin da suke aikatawa ne yayi tsatsa akan zukatansu. Ya riga zuciyar ta yi tsatsa, ta yi duhu, ta zama baƙa. Ko mai za a faɗa mata ba za ta yi aiki da shi ba, za ta ɗauka ba. Shi yasa ka lura, don mutumin da ya yi nisa, ko da a iskanci ne, ba ma kafirci kawai ba, wani shahararren fasiki ne, wani shahararren ja'iri ne, kullum a cikin saɓon Allah yake, wallahi ko kana masa wa'azi ma dariya yake maka. Kana masa wa'azi na maka dariya, kana masa wa'azi ma yana maka izgilanci. Ina Allah da gaske, Allah gafarta malam. To sannu shekuwa ne. To mun ga Sheikh wane ma sai ya ce kana ma cikin masa ɗin, in mai jin kiɗa da rawa ne a gaban ka ma sai ya fara rawa yana kallon ka yana dariya. Allah sarki, wallahi wannan abun tausayi ne, abun tausayi ne wallahi. Ana ce maka Allah, ana ce maka annabi, kuma ka mai da abun ma ya koma abun wasa, abun dariya. To duk mutumin da ka gan shi da irin wannan alamar, gaskiya ya kai wani geji na halaka, yana ƙiris da ya rubta cikin ramin bala'i. Ya rubta cikin bala'in amma bai gama rubtawa sosai ba. Idan har ya ci gaba to zai rubtawa ta ƙarshe, wanda in bai yi sa'a ba in ya rubta ba zai taɓa fitowa ba sai jahannama. Saboda haka kafirai su ma da suka kasance kamar haka, kaga kullun zakatansu sai ƙara baki suke yi, duhu kan duhu, duhu kan duhu, duhu kan duhu, duhu kan duhu, shi yake ƙaruwa akan zukatansu. Ko da za ka gwada musu haske ba za su gani ba, ba za su gani ba, saboda duhu ya riga ya rufe zuciyar. Kai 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 ka gaji ka bari, ƙarshe dai su mutu su tafi wuta. Allah ka sa ba ma cikinsu. Allah ka sa zukatanmu su zama masu haske. Allah ka sa zukatanmu su zama masu jin gaskiya su karɓe ta kuma su aikata ta. Ya Allah, kar ka sa mu zama masu aikin asha, masu yawaita aikin da Allah baya so, aikin da Allah yake ƙi. Allah ka tsare mu daga wannan. Don haka ƙarshen ayan ma sai Allah ya ce wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Duk wanda Allah bai sanya masa hauni haske ba, wanda Allah bai sa masa haske a zuciyarsa ba, fama lahu min nur, babu wani haske tare da shi. Ba yadda za a yi samu hasken, ko ka buga ka buga ba zai yiwu ba. Yanzu baka gani ba tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da baffansa Abu Talib? Ai mun sha karanta wannan kisar, ko malamai sun sha karanta mana. Ka dubi dai Abu Talib, duk yanda ya kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi fa baffan manzon Allah ne. Yanzu mu ɗin nan duka mun taɓa ganin manzon Allah da idonmu ne sallallahu alaihi wasallam? Amma mu taɓa gani ba, amma har muna sha'awar ina ma da mun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ce yanzu, a ce muna zamanin manzon Allah ne, ga manzon Allah a gabanmu sallallahu alaihi wasallam, ya za mu ji? Ko da ke ko da manzon Allah na nan ma wasu ba za su zo gurin shi ba, Allah ba za su zo ba a yanzu, ba sai da kawai ba, a yanzu ma wasu ba za su zo gurin manzon Allah ba. Amma ko yanzu ko shedan ne in ya dawo, wallahi masu zuwa gurinsa sun fi yawa, za su je da yawa. To amma Abu Talib ya rayu da manzon Allah, kai hasale ma baffan manzon Allah ne, kai ya ma yi ƙoƙari wajen ba manzon Allah kariya wajen da'awarsa. Akan zo a ce ana son a yi menene, a kashe manzon Allah ko a walakanta shi. Abu Talib na yarda? Baya yarda, ƙi yake yi. Yana amincewa? Baya amincewa. Ya ci gaba da ba annabi kariya, dukkan kariya ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Har shi Abu Talib ɗin ma yakan ce, ni na san bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dinan. Yace laula al malamatu aw hadaru masabbatin la wajadtani samhan bi dhaka mubinan. Yace ni na san addinin annabi Muhammad shine mafi alkhairin addinan dukkan halittu. Duk wasu halittu da ka sani, addinin da suke yi, addinin Muhammadu ya fi nasu, shine mafi alkhairin addini. Yace ni ma ba dan kun ji rashin hasken zuciyar ne, lam yaj'alillahu lahu nuran, Allah bai sanya mai haske ba. Sakamakon haka yake cewa laula malamatu, ya ce ba dan ina jin tsoron za a zarge ni ba. Kuna ganin me yasa yake jin tsoron a zarge shi? Allah bai sanya wa zuciyar haske ba. Inda Allah ya sanya mata haske, ba zai ji tsoron zargi ba. Don mai yin aikin Allah baya jin tsoron zargin mai zargi, ko zagin mai zagi, ko ɓatancin mai ɓatanci, ko kaidin mai kaidi, ko makircin mai makirci, wallahi baya jin tsoronsa. Allah ma ya bi bayan sa haka, ya ce la yakhafuna lawmata la'im, ba su jin tsoron zargin mai zargi. Amma kaga da ke zuciyar babu haske, Ya riga an sami matsala. Abu Talib ci gaba da ba manzon Allah kariya sallallahu alaihi wasallam. Yace ba dan yana jin tsoron zargi ko a dinga zagin shi ba, yace da ya miƙa wuya, amma kuma bai miƙa wuyan ba, dan da ne yace bai miƙa ba. Har sadda mutuwa ta sauko masa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sha'awar Abu Talib ya musulunta, ya so Abu Talib ya dawo muwahhidi, ya so Abu Talib ya mutu akan aqidar musulunci, ya ce la ilaha illallah, dan ya cika akan wannan kalmar ya je wa Allah a matsayin musulmi ya samu aljanna. Amma ina, lam yaj'alillahu lahu nuran, faman lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Duk wanda Allah bai saka masa haske ba, to ba yadda za a iya samu hasken, hasken ba zai samu ba. Sakamakon haka, yayin da mutuwa ta sauko masa, annabi ya zo gurinsa ya ce masa ya ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka ce la ilaha illallah, kalma ce da zan kafa maka hujja da ita gurin Ubangiji gobe kiyama ka samu aljanna. Ana faɗa masa sai wasu ƴan uwansa kafirai a gefe su ce masa, yanzu kai kana ƙyamar addinin Abdul Muttalib, addinin bautan gumaka, kai yanzu ka rayu akan bautan kakanu da iyaye da kaza da kaza, sa'annan kuma yanzu ka zo lokaci ɗaya zaka ɓata, za a ce kuma ka mutu akan wani addini wadda ba addinin kakanu da iyaye ba. Ƙarshe dai lam yaj'alillahu lahu nuran. Ƙarshe ya ce ni zan mutu akan addinin Abdul Muttalib, kuma akai ya mutu, akai ya mutu. Annabi iya ƙoƙarinsa don cewa Abu Talib ya musulunta, Abu Talib bai iya musulunta ba. Har ma Allah ya saukar da ayar innaka la tahdi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Allahu akbar. Allah ya ce masa innaka la tahdi man ahbabta. Ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalle kai ka himmatu, ka so, ka naci, kana son Abu Talib ya shirya. Ko kai ma zaka so haka ai. Duk mutumin da ya maka alheri, kai ma kana son ya samu alheri. Duk mutumin da ya taimake ka, kai ma kana son ka taimake shi, in dai kai mutumin kirki ne. In mutum ya taimake ka, ya maka abin arziki, ka masa abin tsiya, to kai mutumin banza ne, ba mutumin kirki bane. Duk mutumin da ya maka abin kirki, kai ma kana son kai masa abin kirki. Wannan kuma hali ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko baka masa abin kirki ma, shi na sai maka abin kirki, balle kuma ka masa. To annabi yana so Abu Talib ya musulunta, amma Allah bai ga daman haka ba. Allah bai ga daman haka ya kasance ba. Annabi yayi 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 iya ƙoƙarinsa da iya naciyarsa dan Abu Talib ya shirya. Ina, bai shirya ba, ya mutu akan kafirci. Allah ya ce masa innaka la tahdi man ahbabta, kai ba za ka iya shirya da wanda kake so ba, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah shi ke shiryar da wanda yake so. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma Allah din shine mafi sani game da masu shiryuwa, shine mafi sani. Allah ya san ya zuciyar Abu Talib take, kai manzo Allah baka sani ba. Allah ya san ya zuciyar Abu Talib take, akai ya kuma take, akai ya kuma take tafiya, kai manzon Allah baka sani ba. Da ƙarshe dai ya mutu akan wannan. Annabi hankali sai ya tashi. Da a wannan shekarar matarsa ta rasu, Nana Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha. Har ma aka saka wannan shekaran amul huzni, shekaran bakin ciki. Sakamakon annabi yayi bakin cikin mutuwan Abu Talib akan kafirci. Sa'annan kuma hankalinsa ya tashi akan mutuwan matarsa mutumiyar kirki mai da'a Nana Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha. Amma duk da haka manzon Allah bai daddara ba. Yace to gashi dai lokacin ba a hana a ne, wato lokacin ba a saukar da ayan hana cewa kar a nema wa mushrikai gafara ba. Annabi ya ce to shikenan, tunda dai Abu Talib ka tafi akan wannan hanya, dan da ya nema maka gafaran Ubangiji, matakar dai ba a hana ni ba.
In dai ba a hana ni ba, to zan nema maka gafaran Ubangiji. Sai Allah madaukakin sarki ya ce a'a, ma kana lin nabi.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
Allahu akbar. Sai Allah ya ce ma kana lin nabi, baya kasancewa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ko shi annabi din ma ko wani annabi daban ba shi ba, wallazina amanu, da wa'anda suka yi imani, ay yastaghfiru lil mushrikin, su nema wa mushrikai gafara, min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim walau kanu uli qurba, ko da su sun kasance ma'abuta kusanci ne gare su. Ma kana lin nabi wallazina amanu ay yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba, baya kasancewa ga annabi da waɗanda suka yi imani su nemi gafara ga mushrikai ko da ma'abuta kusanci ne gare su, ko da iyayensu ne, ko da matansu ne, ko da ƴaƴansu ne, ko da jikokinsu ne, ko ƙannansu ko yayansu, ko mai kusancinsu, baya kamata ga annabi ko waɗanda suka yi imani su nemi gafara ga ma'abuta kusancinsu ko waɗanda suke ba ma'abuta kusancinsu ba, mushrikai, min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ya bayyana musu cewa su ɗinnan ƴan wuta ne. In ya tabbata maka sun mutu akan kafirci, to ba ka ba nema musu gafara. In ka nema musu gafara, kayi wa Allah laifi, kayi zunubi. Amma ɗan uwa musulmi aka ce ka nema musu gafara, to lokaci sai aka hana annabi nema musu gafara. Me nake son gwada mana anan? Na'am. Baya halatta mutum ya nema musu gafara saboda kafirai ne. In mutum ya nema musu gafara ya saba wa Allah. Saboda ko ka nema musu gafaran, Allah ba zai gafarta musu ba. In ka nema musu gafaran, Allah ba zai gafarta musu ba, kuma Allah ya ce karka nema musu gafara. To abin da nake so in bayyana da kawo wannan kisar ku gane, ka tunanin ku ya tafi nesa. Ina son in gwada muku ne duk wanda Allah bai sanya masa haske ba, ba yadda za a iya samu hasken. In Allah bai shirye mutum ba, ba yadda za a yi shirya. Man yahdihillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wanda Allah ya shiryar da shi, shi da shiryayye. Wanda Allah ya batar da shi kuma ba za ka taɓa samun wani masoyin da zai shiryar da shi ba. Haka ya dinga faruwa tsakanin Annabi Nuhu da ɗansa, idan ba ku manta ba. Haka ya dinga faruwa tsakanin Annabi Nuhu da waye? Ɗansa Kan'ana. Ba yadda bai kira shi ba, ya musulunta, ya bi Allah, ya samu tsira. Lam yaj'al Allahu lahu nuran. Allah bai sanya masa haske a me ba? A zuciyarsa ba. Ina haka yi taurin kai, har ma sadda ruwan tufa ne ya sauko daga sama, wani na bulbulowa daga ƙasa. Mahaifin ya kira shi ya zo ya musulunta, ya bi Allah, su hau jirgi su tsira. Saboda wauta na kafirci da ɗibganci irin na kafirci, sai ya ce shi wai zai je ya hau wani dutse mai tsayi wanda zai kare shi daga wannan ruwan. Ƙarshe dai haka ana magana, taguwar ruwa ta sha makance tsakanin shi da Annabi Nuhu, ya kasance daga cikin waɗanda aka nusar da su a cikin kafirci. Da haka duk wanda Allah bai sanya masa haske ba, fama lahu bin nur, bai da wani haske, ba zai taɓa samun haske ba, ba zai shirya zuwa ga imani ba, akan haka zai tafi. Saboda haka Allah muna gode maka da ka haska mana zukatanmu suka karɓi musulunci, muka sinci kanmu akan musulunci.
To Allah, ka azurta mu da gode maka akan musuluncin da ka bamu. Allah, ka azurta mu da gode maka akan musuluncin da ka bamu. Amma kash, an waye gari wani a cikin musulmi yana ma kunyar a ce shi musulmi ne, yana kunyar ma a ce shi musulmi ne. Hatta sallah ɗin nan da ka gani, akwai wanda ke jin kunyar a ce wai yana sallah shi musulmi ne. Wata irin kissa irin wannan ta taɓa faruwa, ko wani labari irin wannan ya taɓa zuwa, sadda wani ya riƙe wata budurwa kafira a makaranta, yana gwada mata shi ba musulmi ba ne. Ya je wata rana yana sallah, sai ta gan shi ya sunkuya zai kai ga sujada. Da ya ga za ta gan shi kawai sai ya fara jumping, yana tsalle, yana jumping, yana jumping, yana jumping, wai dan kar ta gane sallah yake. Wai sallah ma ta zama abar kunya a gurinsa a san cewa yana sallah. Wanda ita kuma kafira ce, bata ji kyamar a ce ita kafira ba ce. Ita tana bayyana nata, amma shi kuma nasa wanda ya fi kyawu, wanda Allah ya yarda da shi, shine shi ganin ba komai ba ne a gurinsa. Da yawa mutane ma ba sa sha'awar musulunci, ba sa sha'awar ma shiga musulunci din. Yanzu idan ka duba, hatta da yawa daga cikin samarinmu, da yawa daga cikin matasanmu, da yawa daga cikin waɗanda suke ƴaƴanmu musulmi, wallahi ba sa son ma, ba sa sha'awar shiga musulunci, ba sa sha'awar shigar musulunci. Me yake gwada maka? Suna ɗaukan musuluncin ma ƙyamansa, kamar ƙyamar musuluncin suke ji. Saboda me? Saboda askinsu ba irin na musulunci ba ne. Idan ka ga babu shigan da yake burge su, yake ƙayatar da su irin shigan kafirai makiya Allah. Sun bar abin da ya fi kyau, suna ɗaukan abin da ba shi da kyau. Allah ya tsare mu. To saboda haka Allah ta'ala shine ya sanya haske a zukatanmu na musulunci, muka yarda da musulunci. Allah ne ya sanya mana, ba dabarar mu ba ne, muna gode masa. Allah kuma ka samu ɗore kan addinin musulunci har rayuwar mu ta ƙare. Allah, kar ka sa wani duhu ya taso ya lulluɓe zukatanmu ta yadda za mu bar addinin musulunci, za mu bar tauhidi, mu koma zuwa ga shirka, mu koma zuwa ga haɗa ka da wani abu. Allah, ka sa mu zama daram dam akan tauhidi har rayuwar mu ta ƙare. To don haka, faman lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Za mu ci gaba da aya ta gaba. Allah ta'ala ya ba mu dace. Allah sai Allah ya ce:
ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون.
Allahu akbar. Allah yake gwadawa a wannan ayar. Idan kafirai kun ki bautawa Allah, kun ki kaɗe ta Allah, kun ki ba shi hakkin da ya cancanta, to ku je ku. Masu wa Allah tasbihi suna da yawa. Masu yi wa Allah ibada suna da yawa. Masu yi wa Allah da'a suna da yawa. Masu neman yardan Allah suna da yawa. Masu kaɗaita Allah, waɗanda suka yadda Allah shi kaɗai ne ya cancanta a bauta masa, ba wani ba kuma ba wani abu ba, suna da yawa. Dan ka je ka ci gaba da bautawa wani abu wanda ba Allah ba, wannan ruwanka. Dama in ka yi tauhidin, kawa kanka. In ma ka ƙi yin tauhidin, kawa kanka. In ka yi ɗa'an, kawa kanka. In ka ƙi ɗa'an, kawa kanka. Inda dukkan mutanen duniya za su kafirta, kowa zuciyansa ta zama kamar zuciyan Fir'auna, da mutanen farko da mutanen ƙarshe da aljanu da mutane, kowa daga ciki ya zama zuciyarsa kamar ta Fir'auna, kowa da kowa. Allah ya ce babu abin da haka zai mun cikin mulki na, ba zai cutar da ni ba, ba zai kuma rage mun komai ba. Haka nan kuma inda dukan kuma za ku yi imani, kowane mutum ɗaya zuciyarsa ta zama to kamar zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da mutanen farko da mutanen ƙarshe da aljanunsu da aljanu da mutane na farkonsu da na ƙarshensu, kowa zuciyarsa ta zama kamar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce haka ɗin babu abin da zai ƙara mu. Kuna wa kanku ne.
In ka yi tauhidin nan, kawa kanka. In ka ƙi, ka ƙi wa kanka. In ka bauta wa Allah, ka yi wa kanka. In ka ƙi bauta wa Allah, ka yi wa kanka. Dama sakamakon bautar kai za ta amfana, ba Allah ba. Saboda haka Allah ya ce alam tara, shin baka sani ba ne? Shine ma'anar alam tara a nan. Shin baka sani ba cewa annallaha yusabbihu lahu man fis samawati wa man fil ard? Wa shin baka sani ba ne wanda ke sama da wanda ke kasa suna yin tasbihi ga Allah subhanahu wata'ala? Da wanda ke sama da wanda ke kasa, kowannensu na kaɗe ta Allah. Mala'iku suna sama, suna kaɗe ta Allah, suna bauta masa. Akwai masu kaɗe ta Allah da yawa. In wa'annan kafirai sun ki kaɗe ta Allah, to Allah na da masu kaɗe ta shi da yawa. In sun ki bauta wa Allah, Allah na da masu bauta masa da yawa, daga cikin masu hankali da ma marasa hankali. Dan aka ce man, ana nufin mai hankali kenan. Aka ce ma, na'am.
تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
Allahu akbar. Allah ya ce tusabbihu lahu samawati sab'u. Allah ya ce sammai bakwai ɗin nan gaba ɗaya suna tasbihi wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa man wal ardu, kuma ƙasai ma suna tasbihi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa man fihinna, da kuma wadda ke cikin su, sama da ƙasa ɗin, suna wa Allah tasbihi, suna wa Allah tasbihi, suna bauta masa, suna kaɗaita shi da ibada. Tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihinna. Sai Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Allah ya ce babu wani abun da ka sani ko meye ne face na tasbihi ga Allah. Rana na tasbihi ga Allah, wata na tasbihi ga Allah, sama na tasbihi ga Allah, taurari na tasbihi ga Allah, itace na tasbihi ga Allah, duwatsu na tasbihi ga Allah, duhu na tasbihi ga Allah, haske na tasbihi ga Allah. Sauran dabbobi da ka sani, kaji ne, akuyoyi ne, shanu ne, gini, hatta ginin masallacin nan da ka gani da gine-gine na gidajen ku suna wa Allah tasbihi. Kwanan gidanka ma na wa Allah tasbihi. Itatuwan da ka dasa a cikin gidanka na wa Allah tasbihi. Filonka na wa Allah tasbihi. Gadonka na wa Allah tasbihi. Kujeranka na wa Allah tasbihi. Komai na wa Allah tasbihi, na tabbatar wa Allah da wahadaniyarsa. Sai dai ku ne la tafqahuna tasbihahu, ba za ku iya fahimtar tasbihinsu ba, wannan sai Allah. Da haka idan kai ka ƙi, a kayi wa kanka, masu wa Allah suna da yawa. To kaga idan har kana da hankali, in har wa'annan sun tsarkake Allah, to kai ka fi cancanta ka tsarkake shi. In har bango na tsarkake Allah, to kai ka fi cancanta ka tsarkake Allah. In har bishiya na tsarkake Allah, kai ka fi cancanta ka tsarkake Allah. In har dutse na tsarkake Allah, kai karan kanka ya fi cancanta ka tsarkake Allah. Don ni'imomin da Allah ya maka suna da matuƙar yawa, ba za ka iya lissafe su ba, ba za ka iya kididdige su ba. Amma sai aka waye gari babu mai taurin kai irin ɗan adam. Ɗan adam da aljan, babu wanda ya kai su taurin kai na bala'i. Allah ya musu ni'ima, Allah ya musu buɗi daban-daban ga gangan jikinsu. Gangan jikinsu kawai da aka tsaya, ni'imomin da Allah ya musu suna da yawa. Bayan wannan kuma ga sauran ni'imomi daban-daban, amma babu wanda yake nema wa Allah abokin tarayya sai waɗannan guda biyu ɗin, ɗan adam da aljan. Ɗan adam da aljan, idan mutum ya ƙoshi, ya ci, ya sha, ya yi walwala, ya gina babbar gida, ya hau babbar mota, sai a zo a waye gari kuma babu wanda zai wa tsiya sai Allah. Idan ya zo faɗuwa, ya kira wani Allah. Idan wata masifa ta same shi, ya kira wani Allah. Idan wani bala'i ya sauko masa, ya kira wani Allah. Ina da wata buƙata, ya kira wani Allah. Ya je ya sujuda wa wani Allah, ya kira wani kato wadda ba Allah ba, Ya ƙi bauta wa Allah tabaraka wa ta'ala, ya ƙi kaɗaita Allah da bautansa. Ba mai wannan sai ɗan adam da aljan. Amma duk waɗannan sauran da ka sani ɗin sun miƙa wuya ga Allah. Kiyashi tasbihi yake, ibada yake wa Allah. Komai da komai da ka sani, Allah ya ce wa in min shay'in, babu wani abu ko meye shi wannan abun face yana yin tasbihi wa Ubangiji, yana bauta wa Allah, walakin la tafqahuna tasbihahum. Sai dai ku ne la tafqahuna tasbihahum, ba kwa iya fahimtar tasbihinsu. Sai Allah tabaraka wa ta'ala a ƙarshen ayin ya ce Allah ya kasance mai yawan gafara ne kuma Allah mai yawan haƙuri ne. Da ƴan ba dan haka ba Allah ba zai duka dinga masa shirka ya barka ba. Amma Allah ya jinkirta maka ne sai wata rana in ya damƙe ka damƙar da ba za ka ƙwace ba. Sammai da ƙasai suna kusa da su rikito saboda wato kirawa Allah ɗa da ake yi. Takadu samawatu
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا.
Allah ya ce takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Har dai zuwa ƙarshen ayoyin. Allah ce sammai saura ƙiris su yi me? Su rikito ƙasa saboda fushin da suke ana haɗa Allah da wani, ana dangana masa ɗa, ana haɗa shi da abokin tarayya. Allah ce ƙasa ma tana kusa da ta tsatsage, duwatsu ma suna kusa da su faɗo su kakkare su rugurguje su zama gari saboda fushi akan nema wa Allah abokin tarayya da ɗan adam yake da kuma aljam suna cike da wannan fushin. To don haka Allah makaɗaici ne, Allah makaɗaici ne kuma shi kaɗai ake bautawa. Duk wani wanda ya bautawa wani abu tare da shi to ya zama mushriki kafiri. Kuma makomansa in ya tafi lahira haka bai tuba ba ya daina, to shi ɗan wuta ne, kuma in ya shiga wutan har abada ba shi ba fita. Saboda haka ya ku mushrikai da kuke wa Allah shirka, masu kiran wani Allah, masu bautan wani Allah, masu sujada wani Allah, masu yanka wa wani Allah, masu faɗuwa su kira wani Allah, waɗanda damuwa ke damunsu su kira wani Allah, waɗanda suke neman agajin wani Allah cikin abin da wani Allah ba shi da ikon yi, waɗanda suke neman taimakon wani Allah cikin abin da wani Allah ba shi da ikon taimakawa, suke irin wannan shirka ɗin. Ku sani cewa idan kuka tafi ga Allah a haka ku ‘yan wuta ne har abada ba za ku fita ba. Saboda haka ku kaɗe ta Allah, ku bauta masa shi kaɗai, shi ya cancanci a bauta masa, shi kaɗai ya cancanci ibada, domin shi kaɗai ya yi halitta. Babu wani wanda ya halitta sai shi. Kaga wanda bai yi halitta ba ko bai cancanci a bauta masa ba. Don me kuke bautawa abubuwan da ba su yi halitta ba? Ba ma su suka halicci kansu ba, ba su ma san da aka ba su ma san lokacin da aka halicce su ba su karan kansu. Ba su mallakar mutuwa, ba su mallakar rayuwa, ba su mallakar amfani, ba su mallakan cutarwa, amma kuka je kuna bauta musu, kuka je kuna roƙonsu, kuka je kuna neman biyan buƙata a gurinsu wadda a gurin Allah ake nema, kuna neman agaji a gurinsu wadda a gurin Allah ake nema, kuna neman taimako a gurinsu wadda taimakon da ake nema gurin Allah ne, ba wadda aka halatta ku nema a gurinsu ba. In ayi magana ku ce a'a, ai Allah bai hana neman taimako ba. Eh, Allah bai hana neman taimako ba, amma neman taimakon da ya halatta. Allah bai hana neman agaji ba, eh mun yarda, amma bai hana neman agaji wadda Allah ya yarda a nema ba, amma ya hana neman agajin da bai yarda a nema ba, ya kuma hana neman taimakon da bai yarda a nema ba. Amma mutane ba za su yi imani da Allah ba sai ka samu suna yi wa Allah shirka. In aka kira su zuwa ga tauhidi kuma su yi adawa da mai kira su zuwa ga tauhidi, mai kiransu akan su tafi kan seti, su tafi kan hanyar Allah, su samu rabon duniya da lahira, su ne abokan gabansu, su ne maƙiyansu, su ne abokan faɗansu. Saboda wato saboda ɗibgancinsu, saboda duhu, wato duhun jahilci da duhun bid'a da duhun shirka ya riga ya lulluɓe zukatan masu yin haka. To ku sani cewa Komai da komai da ka sani nawa Allah tasbihi, na bauta wa Allah. Shine Allah ya ce alam ta alam alam tara, shin baka sani bane cewa annallaha yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi, wato wanda ke cikin sammai da wanda ke cikin ƙasai suna yin tasbihi wa Allah subhanahu wata'ala. Wat-tayru safatin, Allah ya ce har ma da tsuntsaye safatin, za ka ga sun shimfiɗa fuka-fukansu yayin da suke tashi. Yanzu ‘yan tsuntsu yana ƙasa yana tsaye, za ka ga ya kare fuka-fukansa a kame yake, amma ya tashi tafiya sama fa sai ga ya buɗe fuka-fukan nasa yana haka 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 ya haura. Duk wannan haka haka da yake yin tasbihi yake wa Allah. Sa'an nan akwai wasu kuma za ka ga tsuntsaye suna tafiya a sama ma sai ga ba sa haka haka ɗin, kawai tafiya suke shu kamar tafiyan jirgin sama, tasbihi suke wa Allah. Kai har tsuntsu ma ya fi ka sanin darajar Allah, har tsuntsu ya fi ka sanin girman Allah, har tsuntsu ya fi ka sanin ƙimar Allah. Dan shi ya yarda Allah ɗaya ne, ya yarda kuma Allah kaɗai ke bautawa, ya yarda Allah kawai ke tsarkakewa. Amma kai kuma kana nan da hankalinka da tunaninka, amma ka mai da kanka dabban dabba. Da hankalinka da tunaninka, amma ka mai da kanka dabban dabbobi, saboda kana kiran wani wanda ba Allah ba, ma la yanfa'uka wala yadurruka, wanda ba zai amfane ka ba, ba zai iya cutar da kai, ba zai iya cutar da kai ba, shi ma ba zai iya amfanar da kansa ba, ba zai kuma iya cutar da kansa ba. Duka da amfanar wanda cutarwa yana hannun waye? Yana hannun Allah.
والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
Allah ya ce waɗanda kuke kira kuma bayan Allah, la yastati'una nasarakum, ba za su iya taimakon ku ba, ba abin da za su iya taimakon ku da shi. Yanzu in ka je kana kiran wani shehi, zai iya taimakon ka? Ko kana kiran wani gautsi, zai iya taimakon ka? Ko kana kiran wani kuɗubi, zai iya taimakon ka? Yana ma jin ka? Baya ma jin ka. Ko ma da zai ji kan ma ba zai iya taimakon ka ba, dan shi ma ta kansa yake yi. Ko da zai iya jin ka, yanzu ka je kabarin wani gausi kana kiransa, ko kabarin wani da ka saka masa sunan waliyi kana kiransa, ko kabarin wanda ka saka masa suna kuɗubi kana kiransa, ko kabarin wanda ka saka masa suna mai karama kana kiransa, ko kabarin wani wanda ka saka masa suna shehinka kana kiransa, kana kiransa ma baya jin ka. Inda ma zai ji ka ma ba zai iya amsa maka ba.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Ranar kiyama fa. Kwarai da gaske mun yarda da haka. Allah ya ce waɗanda kuke kira koma bayan Allah, Allah ya ce ba za su ji addu'ar ta ku ba, za su ji kiran ku ba. In tad'uhum, in kun kira su, la yasma'u du'a'akum, ba za su ji me kiran ku ba. Ko da kun kira su ba za su ji ba. Walau sami'u, ko da ma za su ji kiran naku, roƙon da kuke musu din, mastajabu lakum, ba za su iya amsa muku ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ranan tashin alkiyama za su kafirce ma da shirkan da kuka yi musu. Ba za su yadda ba, za su ce ma kuntum iyana ta'budun, da ba mu ke bauta, mu mun sa ku bauta mana ne, mu mun sa ku kira mu, mu mun sa ku nemi taimakon mu, mu mun ce muku in kuka zo faɗuwa ku kira mu, mun ce in kun shiga damuwa ku roke mu, mun ce in kuna neman agaji ku nema gurin mu, mun ce in kuna neman taimako ku nemi taimakon mu. Mu ba mu ce ba, mun baranta da ku, ba ruwan mu, ba ruwan mu, kar ku kala mana sharri. Shehi ya guji jama'arsa. Ban fa kira wani shehi ba, shehi kawai nace, shehi, shehi, wato shehin da wasu suka ɗauke shi shehi ne zai tsare su a gaban Allah gobe kiyama, shi ma ya cika wa rigansa iska. Kun ji? A lahira ko da ke babu rigan ma, Hausa na yi, a lahira shehin ma bai da riga, bai da riga, ko ba haka aka ce ba? Kowa zai fito haka tsirara, haihuwar uwa, loɓa ma mutum yake fitowa da shi. In wani shehi ne ya cika kansa riga, in wani gausi ne ya cika kansa riga, in wani kuɗubi ne ya cika kansa riga, in wani da aka saka masa sunan waliyi ne ya cika wa kansa ya cika wa rigansa iska. Haka ne ko? An bar shi wanda ya kira shi kuma ya zama gashi nan huhun ma'ahu, ya zama huhun ma'ahu ko mahun ma'ahu, duk dai ya zama abin da ya zama.
To saboda haka ka bauta wa Allah. Allah shine ke cancantan a bauta masa shi kaɗai. Sai Allah ya ce hatta tsuntsaye wa tsairu safatin, yace za ka ga tsuntsaye ma suna shimfiɗe da fuka-fukansu yayin da suka tashi zuwa sama, sun shimfiɗa fuka-fukansu, wanda wannan ɗin tasbihi suke wa Allah tabaraka wa ta'ala. Qul kullun qad alima salatahu wa tasbihahu. Kowanne daga cikin mala'iku ne, daga cikin aljanu ne, daga cikin mutane ne, da sauran dabbobi, ya san hanyar da Allah ya nuna masa na bauta wa Allah ɗin, a fassarar wasu malaman. Kullum me Allah ya ce? Kullum qad alima salatahu wa tasbihahu. Kowanne ya san irin hanyar da aka gwada masa na yadda zai bauta wa ubangijinsa, yadda zai yi sallarsa da kuma yadda zai yi tasbihinsa, a fassarar wasu malaman. Wasu malaman kuma suka ce a'a, kullum qad alima salatahu wa tasbihahu. Kowannensu Allah ya san sallarsa kuma Allah ya san tasbihin da yake yi. Ina fata muna ganewa. Allah ya san tasbihin da tsuntsu yake yi. Allah ya san tasbihin da kiyashi yake yi. Allah ya san tasbihin da gyare yake yi. Allah ya san tasbihin da sama take yi. Allah ya san tasbihin da bango yake yi. Allah ya san tasbihin da dabbobi shanu suke yi. Allah ya san tasbihin da sama take yi. Allah ya san tasbihin da rana take yi da taurari, duka Allah ya sani. Amma kai da Adam baka sani ba. Kai yanzu ka taɓa jin tasbihin bango? To yana yi. Ka taɓa jin tasbihin bishiya? Yana yi. To ka taɓa jin tasbihin ƙarfe? Yana yi. Ka taɓa jin tasbihin gadonka? Yana yi. Ka taɓa jin tasbihin ɗakinka? Yana yi. Ka taɓa jin tasbihin ruwa? Yana yin tasbihi. Duka suna tasbihi wa Allah, kuma Allah ya san tasbihin da suke yi. Kai ma kuma tasbihin da kake, sallar da kake, Allah ya sani. Wasu malaman sun fasara shi da haka cewa kullun qad alima salatahu wa tasbihahu, ho din na wannan damirin, wasu suka ce ya'udu ila Allah, yana komawa ne zuwa ga Allah. Wasu kuma suka ce a'a, wannan damiri na ho din ya'ud yana komawa ne zuwa ga kullun, sai ya zama na ai kullun qad alima salatahu wa tasbihahu. Kun gane? Kowane ɗaya daga cikin waɗannan masu tasbihin ya san irin nau'in tasbihi da kuma irin nau'in sallar da Allah ya gwada masa yi wa Allah ɗin. Kowane a cikinsu ya sani. Ko da ke kai ba za ka iya riska ba na dabbobi, su suna yi, Allahn da ya nufe su su yi ya sani. Sa'annan kuma su ma da suke ɗin sun san hanyar da Allah ya gwada musu su bauta masa, kuma wannan hanyar suke bi. Kaga dan mutum ya je ya ɓata wa kansa lokaci ki bauta wa Allah, ya yi wa kansa. Ko sama kawai, mala'ikun da ke sama da ke bauta wa Allah kullum. Ko wani masallaci a sama na bakwai da ake ce masa Baitul Ma'mur, wadda Allah ma ya rantsuwa da shi. Wannan masallacin duk wayewan garin Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce sai mala'iku guda 70,000 sun shiga sun yi wa Allah me? Sun wa Allah ibada a ciki, sun wa Allah sujada a ciki. Kuma in suka tafi ba za su sake dawowa ba har tashin alkiyama. Gobe ma wasu mala'iku 70,000 za su shiga, kullum sai sun yi. To kaga kai anan da kake, ka je ka riƙe shehinka, ko ka riƙe wani gausinka, ko ka riƙe wani kudubinka, ko ka riƙe wani waliyinka, ko ka riƙe wani mai karamarka, ruwanka. Yawwa, can maka kai ka sani, can ta matse maka. Amma mu kan insha Allah ba za mu bauta wa kowa ba sai Allah. Na'am, insha Allah ba za mu bauta wa kowa ba sai Allah. Ba za mu kira kowa ba sai Allah. ‘Yan bala'i ya sauko mana, ba wanda za mu roka ya ɗauke mana bala'in sai Allah. ‘Yan muka shiga damuwa, ba wanda za mu kira sai Allah. ‘Yan muna neman samun biyan buƙata, babu wanda za mu roka gurinsa sai Allah. ‘Yan muna neman aljanna, babu wanda za mu nema a gurinsa sai Allah. Tsari daga wuta, babu wanda muke neman tsari daga wuta a gurinsa sai Allah. Domin duk wani wanda muka roka wanda ba shi ba, aikin banza muka yi. Wasu malaman suka ce ayan nan za ta iya ɗaukan waɗannan ababai fassarori guda biyu. Ko ya zamana a kullun qad alima salatahu wa tasbihahu, ya zamana kowanne daga cikin masu sallah da tasbihin nan Allah ya san sallarsa kuma Allah ya san tasbihinsa. Ko kuma ya zamana Kowane ɗaya daga cikin masu tasbihi da masu sallah ɗin ya san irin hanyar da Allah ya ɗora shi ta yin sallarsa da yin tasbihinsa. Amma babban malamin tafsiri a Sheikh Abdulrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullah a tafsirinsa yana cewa wannan ihtimali shine arjah, shi ya farin jaye, shine ya farin jaye. Cewa me? Cewa kullun qad alima salatahu wa tasbihahu, bi ma'ana wa'annan masu sallah da tasbihin ne kowanne ya san irin yadda Ubangiji ta'ala ya ce masa yayi sallarsa da kuma tasbihinsa. Yace wannan ihtimalin shi ya farin jaye. Wasu malaman kuma suka ce a'a, wancan ana nufin Allah ya san me? Allah ya san tasbihin kowanne daga cikinsu. To aya za ta iya ɗaukar su duka ma. Kun gane? Ayan za ta iya ɗaukar su dukansu guda biyu. Kowanne ɗin da ɗan adam ɗin da aljan ɗin da dabbobin da sandararrun abubuwan, kowanne ya san irin nau'in tasbihi da ibada da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ɗora shi akai. Sa'annan kuma Allah ya san tasbihin kowanne daga cikinsu da sallan kowanne. Ba shikenan ba? Allah ya ce wallahu alimun bima yaf'alu. Allah shine mafi sani, wato Allah mai masani ne game da abin da suke aikatawa. Ya sani abinda mala'iku suka yi na ibada, Allah ya sani. Abinda mutane suka yi na ibada, Allah ya sani. Abinda aljanu suka yi na ibada, Allah ya sani. Abinda kiyashi suka yi na ibada, Allah ya sani. Abinda tsuntsaye suka yi na ibada, duka Allah ya sani. Babu wanda Allah bai sani ba a ciki. Saboda haka mu bauta wa Allah, mu tsarkake Allah, mu kaɗaita Allah. ‘Yan mun ki kaɗaita shi kuwa, to akwai masu kaɗaita shi da yawa, mun wa kanmu. Shi kuma ba za mu cutar da shi da komai ba, sai dai mu cutar da kawunanmu. Saboda haka mu kaɗaita Allah, mu yarda da Allah. In mun samu Allah, in mun rasa Allah, in za mu roka Allah, in za mu nemi taimako Allah, in za mu nemi agaji Allah, in za mu nemi gudumawa Allah, in bala'i ya sauko mana muna son a ɗauke mana Allah. Idan muka yi haka mun rabauta. Allah zai yaye mana nan duniya abin da muka faɗa ciki, sa'an nan kuma gobe kiyama ya ba mu aljanna. Kusan ana gwada min lokaci yayi, anan za mu dakata a karatunmu na yau, sai in Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ko da ke muna cinye lokacin kuma har ba a samun lokacin tambaya. A wancan karatun baya muka ce kamar saura minti 10 ko saura minti 8 a mana ishara, saboda la'alla waɗanda suka zo nan a ko da ke tambaya, kaga in ya yi tambayarsa sai a amsa masa gurgudun fahimta da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina fata a gaba za mu gyara. In saura kamar minti 10 lokaci yayi sai a gaya mana, ko saura minti 8 sai a gaya mana. A dai samu ɗan wasu mintoci dai da za a iya bada dama masu tambaya su yi tambaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Jazakallahu khair, jazakallahu khair. Sadallahu khutakum. Shukran.